Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Abokina, kashi na 5. Cikin sanyin jiki na ce, "Kai ya mamanmu, ai ke ce zaki fara ɓata harkar. Ki daina cewa wannan shiriri ta ce mamanmu. Kawai dai ki sakawa abin albarka, kuma ki taya ni da yaƙin cimma burina wurin babanmu. Dan Allah." Na kai ƙarshen maganar ina mai haɗe hannayena alamar roƙo. Yadda mamanmu ta faɗa, hakan ce kuwa ta faru. Dan babanmu yayi tsaye kai da fata ya ce ba inda zan je da sunan wani shiririta na bar karatu da ya fitar da tsabar kuɗi ya biya min. To fa ga koshi kuma ga kwanan yunwa. Nan fa aka shiga kai ruwa rana. Har ta kai na sami Habib da maganar. Allah ya yi iyayensu masu wata iriyar aƙida ta Turawa da kuma sanin yana da kyau a baiwa kowanne rai haƙƙinsa. Don haka ya shawarce ni da mu je mu gaya wa dadinsu don ya je ya gana da babanmu. Haka kuwa aka yi. Dadinsu bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman abbanmu a wurin aikinsa. Ban san da me da me suka tattauna ba. Karshe dai kawai na ji babanmu ya amince da gargaɗin ba zai sake biyar min kuɗin makaranta ba. Na ce na ji na gani, ni dai su yi min addu'a kawai don ita kaɗai nake buƙata. Mamanmu ba yadda za ta yi, don ta ga ina son abin ne kurum ya sa ta biye min. Yayin da a ɓangare na kuwa ko a jikina, saboda zan jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Domin kuwa idan na bar ƙasar, na san zan daina damuwa da sha'anin wata can wai ita Yasmin, sannan burina na zama fitaccen ɗan ƙwallo zai cika. Ho ho ho. Ɓangaren abokaina kuwa sai murna suke, kowannensu yana jin ina ma a ce shine ya samu irin wannan damar. Sai alfahari suke yi da ni, dan dama baki ɗayanmu ba mu da wani buri da ya wuce mu samu irin wannan damar da abokin kirki ya samar min. Rana ba ta ƙarya, yau gani ina sallama da mutanen gida, gobe jirginmu zai tashi. Ni kaina sai da na zo sallama da mutane ne na ɗan fara jin kewarsu, musamman ma mahaifiyata ta bani da kamarta a duk faɗin duniyar nan. Sai dai kuma ina gani na cikin jirgi sai na wartsake na yi murtsitsi, babu abin da nake gani illa gani ga su Messi da Ronaldo. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, Yasmin ce kwance a ɗakin su. Abin duk duniya duk ya biya ishe ta. Ga laulayin so da ya biya gallabe ta, ga kadaici na rashin waya, ga kwanakin aurensu da ke ta kara matsowa, wanda ta rasa gane ina ne manufar ta rayuwar akan auren. Domin kuwa ba ta son Habib, abokin fira na ran number take jin tana so da muradin rayuwa da shi a ƙarƙashin inuwar aure. Sai dai shi ɗin kuma ya yi mata nisa, nisan da bata san a ina ne za ta fara cikiyarsa ba, balle ta sa ran ganinsa. Juyi take ta yi a karo na barkatai tana tambayar kanta wai me ma ya kai ta yin haɗarin namba ne. Gashi ta ɗauko wa kanta gaman da bata san ranar da za ta sauke shi ba. Miƙewa ta yi ta zauna, sannan ta rabka tagumi da duka hannayenta biyu tare da tambayar kanta me abin yi gare ta a yanzu. Ta ɗauki tsawon lokaci tana shawagi a cikin duniyar tunani, amma bata samu wata kwakwarar mafita ba. Don haka ta ɗago da kanta tana mai kallon agogon ɗakin nasu. Ta ga ya nuna ƙarfe 3:15. Lokacin zuwa Islamiyya yana ta ƙara matsowa. Don haka ta baiwa kanta shawarar miƙewa ta je ta yi wanka ta shirya tun kafin su anti Mai Jidda su riga ta shiryawar. Ta fara shan mitar ta tsai da su. Don haka cikin kasalar jiki da ta zuciya ta miƙe ta soma yin wanka. Bayan kuma ta fito sai ta shiga shiri. A ɗayan ɓangaren, bayan saukar jirginmu a filin jirgi, direban daɗin sa Habib ya zo ya ɗauke mu sai gidansa da ke nan ƙasar. Bayan kuma mun isa, muka gabatar da salloli da ke kanmu. Abinci kukunsa ya gabatar mana, don haka muka ci muka kimtsa. Kafin kuma daɗin sa Habib ɗin ya nuna min ɗakin Habib na nan, yana mai cewa ga ɗakin abokin naka nan, sai ka zauna kafin zuwa goben da za mu je school ɗin. Na jawo akwatina na shiga, ina ta murmushi tare da faɗin nagode dadinmu, Allah ya ƙara girma, lafiya da nisan kwana mai albarka. Murmushi kawai daɗi yayi ya juya yana faɗin amin. Washe gari tun da safe na hau shiri, zuciyata cike da ɗaukin.
In ganni cikin makarantar 'yan ƙwallon da nake ta kwana da shi da mafarkinta. Bayan mun yi wanka muka yi breakfast muka sake kimtsawa, sai direban ya kwashe mu sai academy. Bayan mun je aka yi cike-cike da duk wasu sharuɗa da sabon ɗalibi kan yi. Sai Daddy ya mun sallama tare da bani kuɗi masu auki da zan riƙe don 'yan bukatun yau da kullum, game da yi min nasihar kula da addini na da tsayawa kan dokokin Allah tare da hannuwa da haninsa, saboda ya lura mafi yawancin ɗaliban makarantar duk jan fata ce. Daga nan ya wuce ya bar ni cike da kewa da tunanin girman halaccin Habib da iyayensa gare ni. Na jima zaune kafin kuma na miƙe na soma shirya kayana cikin durowa da aka nuna min cewa tawa ce. Lokacin biki sai karatowa yake, 'yan uwa na kusa da na nesa sai shiri suke ta yi, musamman ma gidan su Yasmin, da komai kaga an shigo da shi a gidan kana tambaya za a ce ma na biki ne ai. Haka wajen angwaye da amaran sai doki suke da shiri, sai dai ga Yasmin ba haka ba ne kwata-kwata. Bata wani dokin bikin, hasali ma fargabar zuwansa take yi da yanda za ta rayu da Habib a matsayin mijinta, alhalin zuciyarta na can ga tunanin waninsa. Zuwa yanzu ta kara tabbatarwa kawai Habib gangar jikinta zai aura, amma ruhi da tunaninta na ga abokin fira na wrong number. Ta kasa manta muryarsa, ta kasa manta dariyarsa mai sanyi, ta kasa manta barkwancinsa, kai ta kasa manta komai da komai da ya dangance sa, ciki kuwa har da rana ta farko da ta fara saba lamba ta kira shi. Tambayar kanta take yi, yaushe ta yi zurfi a sansa ba tare da ta sani ba? Yaushe ta bari ta shaku da shi haka ba tare da ta sani ba? Wayarta da ke hannunta ta sake kallo, kasancewar tunda bikin ya matso sai Daddy ya bata wayarta ya kuma sassauta mata dokoki da ya sanya mata saboda ta samu sakewa a yi biki cikin walwala. Sai dai ita kam ta gama hakikan cewa ita da walwala kuwa sai wani rabo na Ubangiji. Sake tura kiran abokin fira na wrong number ta yi, amma har yanzu dai muryar Baturiyar ce take sanar da ita cewar wayar fa a kashe take. Haka ta gaji da kiran wayar, ta miƙe kamar za ta daki bango, sai kuma ta dawo ta yi watsi da wayar a cikin tsakiyar ɗakin kafin kuma ta zube kasa tana mai fashewa da wani irin kuka mai zafi. Daidai lokacin ne kuma Sajida ta faɗo ɗakin kamar wacce aka jefo. Ganin Yasmin ɗin durƙushe a kasa tana rera kuka kamar ranta zai fita, ba ƙaramin razana ta yi ba. Cikin firgici ta dafe ƙirjinta tana faɗin, "Na shiga uku. Yasmin, kanki ɗaya kuwa?" Ƙarasowa ta yi zuwa inda Yasmin ɗin ke zube kamar wasu kayan shanya, ta janyo ta jikinta gami da sa hannayenta tana mai ƙoƙarin share mata hawaye tare da cewa, "Haba ƙawata, ina ce tuni muka rufe wannan babin. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin manta da wannan gaibin naki, kin rungume zahiri da ke hannunki yake kuma so da ƙaunarki." Cikin shekar kuka Yasmin ta ce, "Ina ma a ce aikata hakan saukinsa tamkar saukin faɗarsa ne. Ina ma a ce zan iya hakan da wallahi zaki iya ƙawata. Rashin yarda zaki iya din ne. Rashin yarda zaki iya din ne yasa kika kasa iyawa. Da zaki amince ma kanki ki kuma yarda zaki iya, da tuni an wuce wannan babin, sai dai ayi wata maganar ba dai wannan ba." Sajida ta faɗi hakan cikin kwarara gwiwa makawar tata. Sai Yasmin ɗin ta yi shiru tana kallon Sajida da alamar maganar ta Sajida take ƙoƙarin ɗora fahimtar ta akai. Ganin hakan yasa ita kuwa Sajida ta ci gaba da shiryo kalamai daban-daban na ƙwarara zuciya tana gaya mata, har sai da ta tabbatar da cewa ta samu nutsuwa kafin kuma ta shigo da zancen da shine dalilin zuwanta, wato fitar da anko. "Sajida, ku yi haƙuri, bani da wani kuzarin fitar da anko. Kawai ku je ku fitar da duk wanda kuka fitar yayi." Yasmin ta faɗa wa Sajida haka bayan ta gama ji daga abin da ita Sajidar ta gaya mata. Shiru Sajida ta yi kamar ba za ta yi magana ba, can kuma ta ɗan muskuta ta ce, "Yasmin, kin ga abin da nake sanar miki ko? Kin ce baki da kuzari. Idan har baki zabura kin yi yaki kin fitar da rashin kuzarin ba, gaya min yaushe zaki samu kuzarin? Sai fa kin yi da gaske. In kuma kika ce ke komai ya zo zaki kwanta ne ki ce ba za ki iya ba, to haka fa zaki tabbata ba za ki iya ba. Bari in miki misali tsakanin jahili da Tsakanin jahilci da ilimi. Idan da ba fafutuka aka yi ba, kina ga iyayenmu za su yi ƙoƙari su saka mu a makarantar don mu yi yaƙi da jahilci? Idan har komai muka ce ba mu iya ba, kuma ba mu da niyyar tashi mu koya ɗin, mu iya kenan yaushe za mu iya in har Yasmin ta dafa kunnuwanta gami da cewa, "Oh Sajida, Mr. Distopa, na ji, na ji, na ji, na ji, bari in tashi in shirya mu je." Shikenan, shikenan Mr. Problem, Sajida ta faɗa ita ma cikin shedanar da suka saba yi, tsokanar da suka saba yi wa juna, duk kuma sai suka yi dariya suka tafa. "Yar Islamiya kawai," Sajida ta faɗa. Yasmin ta ce, "Yar Islamiya dai. Naji, je ki shirya mu je. Bari na kirawo Habib ɗin in sanar da shi ya zo ya kai mu. Gimbiyar ta yarda." Ta karasa maganar tana mai ƙoƙarin jawo wayarta tare da lalubo namban Habib ɗin, yayin da ita kuwa Yasmin ta nufi wayarta da ke yashi a tsakiyar ɗakin, tana haɗa ta gefe ɗaya kuma tana mai yi wa kanta ‘yar guntuwar dariya. Ba su dawo gida ba sai dab da magariba, tun bayan sun shiga kasuwar sun yi sayayya, sai da suka biya gurin telan su suka ba da ɗinki, daga nan suka wuce wurin sayan takalma da kuma abayar da za a yi Arabian night da ita. Dan bikin nan bidi'a aka shirya ta garari. Mutanen Afirka ta Kudu fa. Muna nan mun zama ɗalibai na gasken gaske, dan yanzu har ƙasar waje nake fita buga ƙwallo. Akwai yiwuwar ma wani club ɗin zai saye ni in koma cikinsa da buga ƙwallo. Alhamdulillah, burina kam ya cika, na zama ɗan ƙwallo, kuma sannu a hankali sunana na zaga duniya, ana kuma damawa da ni. Kuɗi kuma yanzu alhamdulillah, don kullum cikin yi wa 'yan gida aiki nake. Samun zuwa ne dai ban yi ba. Na ajiye a raina sai bikin abokina ya tashi zan je. Mamanmu kullum cikin korafi take in dawo haka nan mana. Ni kuma nakan ce mata zan dawo ne mamanmu insha Allahu. Ta ce kullum fa haka kake cewa, amma har yanzu shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Dariya nakan yi ina faɗin wallahi mamanmu zan dawo, kawai lokaci nake jira akwai ai. Rufe min baki, kullum dai wannan maganar ita ce kake ta nanata min. Har na har da ce ta. Shin shikenan wannan lokacin yaushe ne zai yi iye? Ko so kake sai na mutu da kewarka Abuba? Nayi maza nace subhanallahi, dan Allah mamanmu ki daina faɗar haka. Ba za ki mutu ba har sai mun ga juna. Kai har ki ga auren yar autarki da jikokinta, mu ma kuma ki ga Abubakar. Mamanmu ta katse ni ta hanyar kiran sunana. Na'am mamanmu, na amsa mata. Ko akwai wani abu da kake ɓoye min wanda kake ganin kai kadai zaka iya magancewa kanka shine, ko kuma wayanka da taka dabarar za ta samar maka mafita? Akwai mamanmu, amma ba zan iya faɗa miki ba. Na faɗa hakan cikin raina, a fili kuma sai na ce babu mamanmu, ki yarda da abin da nake gaya miki, kawai lokaci ne, in yayi zan zo. Shikenan. Allah ya kawo lokacin. Mamanmu ta faɗa hakan gami da sauke goron numfashin wanda zai nuna maka tabbacin dai ta faɗi hakan ne kurum dan a zauna lafiya, amma ba wai dan tsarin nawa yayi mata ba. Amin mamanmu, kuma dan Allah ina barar addu'a. Ni ma na faɗa hakan daga ɓangare na gefe ɗaya ina share guntun kwallar da ke zubo min. Ina ji a raina ina ma a ce mamanmu za ta fahimce ni. Ta na fito sarari na faɗa mata abin da ke damuna. To amma ta yaya, da wace kalmar zan fahimtar da ita abin da ke damuna a raina? Anya ma za ta fahimce ni kuwa? Wai bana son dawowa ƙasata ne saboda ciwon so da ya kama ni? Soyayyar da ban san ma wacce nake so ba, mutum ce ko aljan, kawai daga haɗuwar namba. Kai maman ba za ta fahimce ni ba. Kana ji na kuwa? Daga can ɓangaren mamanmu ta faɗa cikin ɗaga murya bayan ta yi min magana sau barkatai ban ji ta ba. Na yi firgigit tare da faɗin mamanmu ina jinki. Murmushi mai sauti ta yi, kana ta ce, na ce kana da damuwa kuma ka ce min babu, bayan ga komai naka yana nuna akwai damuwar. Ni ma ɗan sosa gefen wuyana na yi kamar ina gabanta. Cikin kunya na ce mamanmu babu komai ba, kawai wata ƙwallo ce da ake bugawa nan ɗin inda nake, ina kallo. Ita ce dai ta ɗan ɗauke hankalina. To To yaro. Ta yaro kyau take ba ta karko. A ci gaba da zuwa. Na san komai nisan jifa wata rana kasa za ta faɗo. Allah ya yi maka albarka, ya kuma tsare ka a duk inda ka shiga, ya kuma yi maka mafita akan abin da ke damunka. Daga nan ta kashe wayarta ba tare da ta bani sararin furta wata kalma ba. Shiru na yi cikin sakar zuci da tunanin kila wakala. Tambayar kaina nake yi. Abu sai ka ce ture, na baro kasa kawai saboda yarinya, amma kullun santa da tunaninta sai ƙara tunzura yake a cikin zuciyata. Yarinyar da bani da tabbacin mutunci ko aljan, yarinyar da ita kanta ba ta bambance ni a tsakanin mutum ne ko aljan. Kai, wannan abin fa akwai ban tsoro. To ko zan kira mamanmu ne in gaya mata, don gudun kada a yi abin nan da ta ce ta yaro kyau take ba ta karko. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata. Sai mun haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin.